Fara da shiga al'amuran da suka shafi siyasa. Da yammacin yau ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya taron manema labarai na gida da na waje. An tattara manema labarai, 'yan jaridu na ƙasashen ƙetare da kuma Najeriya.
Domin ya bayyana irin abubuwan da suka gano a takardun da suka karɓo a waccan jami'a ta Chicago.
Kasan ya nemi jami'ar Chicago cewa ta fito masa da bayanan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce yana zargin akwai kuskunda a cikin wasu abubuwa da suke zargi an shigar ba bisa ƙa'ida ba.
Abubuwan suna da yawa, wanda a cikin jawaban da ya gabatar ma sun ce ta bakin lauyansa sun gano wasu abubuwa har guda biyar.
Kafin mu je ga abubuwa guda biyar da lauyoyin Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa suka ce sun gano, bayan ya yi maganganu ya ce shi wannan shari'ar ya fara ta ne kuma sai ya je ƙarshen ta. In ka ga ya je ƙarshen ta ya tsaya, to sai dai in kotun koli wato Supreme Court ta ce ba shi da nasara.
A cikin wato jawaban da ya gabatar, kasan akwai inda ya buƙaci shi kansa ɗan takarar jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ma na Labour Party.
Wato Peter Obi, cewa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙi wannan tsarin.
Domin tabbatar da Najeriya ta zauna cikin doka da oda.
To akwai ɗaya daga cikin lauyoyinsa, Kalu Kalu, ya ce takaddun da jami'ar Chicago ta bayar sun kalle ta, sun yi nazari, sun gano lam'a lam'a, kuskure kuskure har guda biyar ko kuma laifuka laifuka guda biyar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya ya tafka.
Duka a cikin takaddun?
A cikin takaddun da suka yi nazari, kamar yadda Kalu Kalu, ɗaya daga cikin lauyan Atiku Abubakar, ya bayyana.
Takaddu ne da suka sha nazari mabambanta, wanda tun bayan fitowarsu kowa da irin yadda yake kallon su.
Bayanan da suka samu daga jami'ar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce yayi, bayanan sun nuna wasu kurakurai guda biyar. Na farko sun ce shaidar da ya bayar ta cewa ya kammala karatu a jami'ar Chicago ba ita ce shaidar da ya ba hukumar zaɓe ba. Kasan da suka je ita jami'ar Chicago ɗin, sai suka ce a ba su sakamakon wato result kenan da aka bayar a waccan shekarar da Tinubu ya ce ya gama. Da aka ba su, sai suka ɗauko, sai suka kwatanta ta, suka haɗa ta da wacce Bola Tinubu ya ba wa hukumar zaɓe, sai suka ga ta bambanta kwata-kwata, ba iri ɗaya bane. Ita waccan design ɗinta daban, waccan ma design ɗinta daban.
Kaga shaidar kammala karatun da bambanci.
To wato wannan shine zargi na farko da suka fara cewa sakamakon da bayar ce na ya kammala karatun ba shine wancan wanda ake bayarwa a jami'a ba, ma'ana suna zargin kamar wani aka ƙirƙira a nan Najeriya aka bayar.
Wanda ka san har jami'ar da kanta take maganar cewa bata san ma ina aka samu wancan certificate da aka baiwa INEC ba.
To sai kuma takardar neman admission a jami'ar Chicago ɗin da ya tafi da ita, wacce bayan ya gama makarantar Southwest College ya tafi Chicago neman karatu, lauyoyin sun zargi cewa sunan mace ne akai, ba sunansa bane.
Kaga duka wannan wasu abubuwa ne da su kansu lauyoyin suke ƙara fitowa da su.
Sai kuma takardar ɗaukan karatu da aka ɗauki shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jami'ar Chicago ɗin da ke America. To takardar da ya cike ta an ɗauke shi karatu da ake cewa admission form ya nuna cewa ya yi makarantar Government College Lagos a shekarar 1970, 1970. Haka form ɗin ya nuna kamar yadda aka basu a America. Ya yi makarantar 1970, 1970. Amma kuma ita kuma makarantar, binciken su ya tabbatar da cewa makarantar babu ita ma a wannan lokaci, sai bayan shekara 4 aka samu makarantar, ma'ana 1974. To sai na huɗu, lauyoyin Atiku suka ce bayanan da suka samu daga kwalejin Chicago din ya nuna cewa takardar da aka bawa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nuna cewa mai sakamakon wani dan America ne baki, irin da wanda ake cewa Black American.
Ba ɗan Najeriya ba ne.
Kuma sun zargi da shi shugaban ƙasan yana da takardar shaidar zama ɗan ƙasa guda biyu, yana ta Najeriya, yana ta America. Ma'ana suna zargin kamar ya amfani da sunan wancan ne a matsayinsa na ɗan America ya yi wannan karatu.
To kaga za a iya cewa abin tun anan ma akwai ɗan rikitarwa.
Yadda suke zargi ba. Sai abin da suka gano na biyar a cikin wannan bayanai, sun ce a cikin sunansa akwai A Bola Tinubu a bayanan da wato aka samu a jami'ar Chicago din. Sun ce amma A ɗin farko a takardar da aka samu ta jami'ar Chicago ɗin, A ɗin tana nufin Ahmad, amma a takardar da ya ba hukumar zaɓe ta Najeriya a nan, A ɗin tana nufin Adekunle.
To.
Wani suna ne na daban na wani Bayarabe haka.
Shi ma.
To waɗannan su ne bayanai guda biyar da lauyoyin Atiku suka ce sun gano wasu kurakurai tafkaka da ake cewa forgery, wato shigar da bayanai na bogi da suka zargi a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi a takardunsa na hukumar zaɓe.
Ka san wannan ta sa muka wato tuntuɓi masana shari'a.
To ka san kafin mu tuntuɓi masana shari'a ɗin, akwai jaridar Premium Times ta rawaito cewa ita jami'ar Chicago ɗin inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi sun tabbatar da cewa yayi jami'ar. Yayi jami'ar kuma ya kammala a wa'adin da suka ɗalibinsu ne. Amma kuma wani bayanai da jami'ar ta fitar mai tsoratarwa, mai haɗari shine sun ce shaidar karatu da ya ba hukumar zaɓe ta Najeriya ba su suka ba shi ba, ba su da irin wannan.
Wannan ai ina ga sai mun je ga masana shari'a.
To.
To ga dai barista Umar Usman Dan Baito da muka tuntuɓa, wanda lauya ne mai zaman kansa.
Idan muka yi la'akari da tanadin da section 137 subsection 1 paragraph G na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi, a bayyane yake cewa wannan sashi ya ce dukkan ɗan takara da zai tsaya takarar ofis ɗin shugaban ƙasa, to idan ya gabatarwa da hukumar zaɓe takardu waɗanda suke na boge, ko na karatu ko na shekaru ko makamancin haka, to wannan gabatar da takardun bogen ya sa shi ya zama ba halattaccen ɗan takara ba, wanda kuma inda ike a dokar zaɓe, wato Electoral Act, to shi ma nan dokar zaɓe a ƙarƙashin sashi na 29 ƙaramin sashi na shida a cikin baka, shi ma yi tanadin cewa duk sa'ilin da ta bayyana cewa wani ɗan takara ya gabatarwa da hukumar zaɓe takardu waɗanda suke ba sahihai ba, to abokin takararsa yana da dama da zai gabatar da wannan ƙorafi ga kotu, wanda kuma idan kotu ta tabbatar cewa waɗannan takardun boge aka gabatar wa hukumar zaɓe, to kotu tana da dama da za ta ƙwace wannan nasara da ɗan takara yi, sannan ta miƙa wa ɗan takarar jam'iyyar adawa wanda i na biyu a yawan ƙuri'a. To kuma yanzu dangane da wannan dambarwar da ake yi ta karatun mai girma Ahmad Bola Tinubu, to shi ma za ka ga yanzu akwai ruɗani da al'umma suke ciki cewa shin a irin wannan gaɓar kotun ɗaukaka ƙara za ta iya karɓar sabuwar shaida wacce ba a riga an gabatar da ita a kotun ƙasa ba? To a shari'a duk sa'ilin da a lokacin da mutum ya shigar da ƙara a yayi tsokaci, ma'ana a pleadings ɗinsa, jawabansa na ƙara, cewa wane yana da naƙasa a ɓangare kaza, bai karatu ba, to kuma sai zamanto bai iya gabatar da wannan shaidar ba a wancan kotun ƙasa. To za mu gani cewa akwai hukunci da Supreme Court of Nigeria ta yi a wani case ɗin da ake kiransa da suna Adeyefa and Others versus Bamgboye, wanda an yi wannan shari'a a shekara ta 2013, inda Supreme Court of Nigeria ta yi hukuncin cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta iya karɓar sabuwar shaida wacce ba a rigaya an gabatar da ita a kotun ƙasa ba idan wasu sharaɗa guda uku suka tabbata. Na farko dai, ita wannan shaidar da ba a iya gabatar da ita a kotun matakin farko ba shine ba shaida ce da mutum zai iya karɓo ta ko isa mota da wuri a cikin sauƙi ba tare da matuƙar shan wahala ba. Na biyu kuma, ita wannan shaidar da za a gabatar ba wai kawai tana da mahimmanci ba, a'a, shaida ce mai matuƙar mahimmanci wajen tabbatarwa da kotu gaskiyar lamarin da ake son a tabbatar ko kuma rashin gaskiyar abin da ake son a tabbatar. Sannan sharaɗi na uku, cewa ita shaidar da ake son a gabatar shaida ce wacce take karɓaɓɓiya, sahihiya a idon shari'a, wacce kuma in an karɓe ta kotu za ta iya gasgata ta. To kuma idan muka yi la'akari a wannan shaidar da ake so a gabatar, a ciki har da jawabin da shi rijistaran kotun ita jami'ar Chicago wanda kuma a rantsuwa ta irin affidavit ya yi wannan shaidar, wanda kuma a shari'ance irin wannan rantsuwa in mutum ya yi ta ƙarya hukunci ne mai ƙarfi a kansa. To saboda haka ni a fahimta ta cewa wannan shaidar an gabatar za a iya gasgata ta ko ba za a iya gasgata ta ba, a wannan duk abubuwa ne da kotu ce za ta tantance. Kuma wannan case ɗin da na faɗa wanda Supreme Court of Nigeria take cewa za a iya sake karɓar sabuwar shaida a matakin appeal, kamar inda na ce an yi shi a shekara ta 2013, kuma Justice Ariwoola, ma'ana Chief Justice na Najeriya, wannan ɓangaren na hukuncin da na faɗa shi ya karanta ma wannan ɓangaren na hukunci.
Tufa, kaji barista Umar Usman Dan Baito.
To Allah ya kyauta, ina ga mu bar wannan batu mu shiga al'amuran da suka shafi siyasa ko?
Ka san a nan jihar Kano, wato gwamnati a yanzu haka za a iya cewa ta ɗauki harama.
Kana nufin wajen gabatar da aikace-aikace da shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kenan.
Wannan gaskiya ne, amma gabanin mu shiga ga wannan, mu je ga babban hadimi ga gwamnan, wato Honorable Bashir Sanata.
Kana nufin mataimaki na musamman kan kafafen yaɗa labarai.
Wanda ya shigo yana jefa kalaman ƙalubale ga ahalin jam'iyyar APC.
Musa Ilyasu, kowa ya san gwamnatin da kuka zo kai, wanda ba ma gwamna ba, matar gwamna da 'ya'yan gwamna sun naɗa kwamishinoni da dukkanin sauran manya-manyan mukamai, wanda a cikin mukaman waɗansu ma sun fi naka romo, sun fi naka kyau, wanda aka zo aka yi gwamnatin nan takarda a hannun gwamna, biro a hannun gwaggo. Kowa ya san yadda kuka zo kuka yi dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado, kuka yi tuwo Maina a gwamnatin ku, kowa ya shaida haka, babu mai inkari. Amma har yau ku kuke da bakin da za ku zo ku kalubalanci gwamna saboda wai ka ce ya ɗauko wanda kai a zatanka ɗan uwansa ne, ka ce an bashi mukami. To ka sani cewar gwamnan Kano, Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamna ne mai cikakken iko da al'ummar Kano muka zaɓe shi, wanda yana da hurumi, yana da cikakkiyar damar ya ɗauko dukkanin mutumin da yake ɗan Kano, wanda yake da ƙwarewa, yake da ilimi, yake da